Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa 'yan bindiga a Pakistan sun kai hari kan wani jirgin ƙasa ɗauke da ɗaruruwan fasinjoji, inda suka yi barazanar cutar da su. Ukraine ta ƙaddamar da gagarumin hari na jirgi marar matuki kan Rasha yayin da jami'an diplomasiya ke wato tsaka da tattauna hanyoyin kawo ƙarshen yaƙin. A Najeriya, manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS sun soma wani zama na yini 3 a Abuja domin ƙarfafa haɗin kai don yaƙar ta'addanci a yammacin Afirka.
Ana ƙoƙarin farfado da runduna ta fada da 'yan ta'adda a wannan yanki. Muna fata za a fito da tsare-tsare yadda za mu ƙarfafa tsaron wannan nashiya tamu.
A jamhuriyar Nijar kuwa, masu fafutuka ne suka soma martani kan kiran da shugaban mulkin sojin ƙasar ya yi na 'yan ƙasar su zama masu yafiya kan abubuwan da suka faru.
A fara da tsohon shugaban ƙasa da an ka hambare, wanda har yanzu da shi da iyalan nashi suke cikin hannun sozawa ba tare da hukuma ta hukunta su bisa kan wani laihi da ake tunguma su ba.
To akwai wasu ƙarin rahotannin a cikin shirin, amma sai bayan Aisha Sharif Baffa ta karanto mana labaran duniya.
'Yan bindiga a Pakistan sun kai hari kan wani jirgin ƙasa mai ɗauke da ɗaruruwan fasinjoji a cikinsa, inda suka yi garkuwa da su. Bayanai sun ce matuƙin jirgin na daga cikin waɗanda aka ji wa rauni. A cewar wata majiya daga rundunar sojin ƙasar, za a gudanar da gagarumin aiki domin ceto mutanen da kuma afkawa 'yan bindigar a lardin Balochistan. Jirgin, wanda ke ɗauke da fasinjoji fiye da 400, na kan hanyar sani ta zuwa Peshawar daga Quetta.
A militant group called the Baloch Liberation Army, a separatist group in the
Wakiliyar BBC ta ce wata ƙungiyar 'yan aware mai suna Baloch Liberation Army ce ta ɗauki alhakin kai harin da ma ƙwace ikon jirgin a yanzu. Sannan kuma ƙungiyar ta yi barazanar cewa za ta cutar da waɗanda ke cikin jirgin muddin mahukunta suka yi amfani da sojoji wajen mayar musu da martani. Ukraine ta ƙaddamar da babban hari da jirgi mara matuki a Moscow da kewaye a cikin dare. Harin ya zo ne a yayin da manyan jami'an gwamnatin Ukraine da na Amurka ke tattaunawa a Saudi Arabia. Tattaunawar da Amurka ke ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a cikinta. Mahukunta daga Rasha sun ce mutum uku sun rasa ransu, sannan wasu akalla 17 sun ji rauni a harin da aka kai, wanda ya faɗa kan gidajen jama'a da kuma wajen ajiye motoci. Ga abin da wata mata daga wajen ke cewa a game da harin.
Сильный взрыв произошел, я думаю, что в 5, 5 с чем-то. Очень-очень сильный.
Ta ce wani abu mai ƙarfin gaske ne ya fashe. Ina jin a lokacin ƙarfe 5 na asuba ne ko kuma lokacin ya ɗan zarta hakan. Abin akwai tashin hankali, dan da muka ji ƙarar fashewar abin sai kowa ya fita domin ganin abin da ya faru. A ɓangare guda kuma, Rasha ta kai hari kan birnin Odessa da ke gabar ruwa da jirage mara matuƙa. A tattaunawar da ake a yau a Jidda, Amurka na ƙoƙarin ganin sadaukarwar da Ukraine za ta yi wa Rasha. Ministan harkokin wajen Faransa ya yi watsi da batun girke sojojin Turai a yankunan Ukraine. Sebastien Lecornu ya shaidawa taron manne wato jami'an tsaro na ƙungiyar tsaro ta NATO da ake a Paris cewa ya kamata sojojin Ukraine su kasance masu baiwa ƙasar su kariya. Mr. Lecornu ya ce akwai buƙatar ƙasashen Turai su ƙarfafa wa Ukraine gwiwa wajen bunƙasa ayyukan jami'an tsaronta.
Il s'agit de cet après-midi de se projeter et de réfléchir avec une priorité.
Ya ce a wannan tattaunawar da muke akwai buƙatar mu duba makomar Ukraine da kuma abin da ya kamata a fi baiwa fifiko a game da sojojin ƙasar. Ina gani ya kamata mu koma baya mu ga abin da ya dace, wanda shine sojojin Ukraine su zama masu dogaro da kansu don kare ƙasarsu daga dukkan wata barazana. Rasha dai ta jima tana son a daina girki irin waɗannan sojoji a Ukraine, abin da Ukraine ɗin ta yi watsi da shi. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Uganda ta tura jami'an tsaro na musamman zuwa Juba, a babban birnin Sudan ta Kudu, a yayin da ake ƙara samun zaman ɗarɗar tsakanin shugaba Salva Kiir da kuma mataimakinsa Riek Machar. Shugaban rundunar sojin ƙasa na Uganda ya tabbatar da tura jami'an tsaron a yayin da ake fargabar dawowar yaƙin basasa a ƙasar. Rikicin ya faru a baya wato rikicin da ya faru a baya bayanan da kuma kama ministoci biyu da wani babban jami'in soja da ke da alaƙa da Mr. Machar ya ƙara janyo damuwa akan ɗorewar yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma a shekarar 2018. Yarjejeniyar da aka cimma ita ta kawo ƙarshen rikicin ƙasar da aka shafa shekaru 5 ana yi, wanda ya yi sanadin rasa rayukan kusan mutum 500,000.
An kashe aƙalla mutum 10 a wani hari da aka kai kan wani taro da jami'an tsaro ke gudanarwa a birnin wato Beledweyne da ke Somalia. 'Yan sanda sun ce an ɗana abin fashewa a cikin wata mota da aka ajiye a wajen ƙofar shiga ginin, kafin daga bisani kuma 'yan bindigar su afkawa harabar ginin tare da buɗe wuta. Sarakunan gargajiya da jami'an gwamnati da na tsaro ne suka hallara a wajen taron domin tattaunawa akan yadda za a yaƙi 'yan ƙungiyar Al-Shabab wadda ta ɗauki alhakin kai harin. Har yanzu 'yan bindigar na ci gaba da yi wa ginin ƙawanya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Sharif Baffa. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji cikin labaran duniyar, hukumomi a Pakistan sun ce wasu 'yan bindiga sun kai hari kan wani jirgin ƙasa a lardin Balochistan. Wani jami'i a tashar jirgin ya shaida BBC cewa an yi harbe-harbe, sannan fasinjoji da dama sun ji rauni, ciki har da direban jirgin. Ga ƙarin bayani a rahoton Bilkisu Babangida.
Wani jami'in gwamnati ya ce fasinjoji fiye da 400 ne ke cikin jirgin kasan lokacin da 'yan bindigar suka afka masa. Jirgin kasan na kamfanin Jafar Express ya bar birnin Quetta inda ya doshi Rawalpindi, ɗaya daga cikin manyan biranen ƙasar Pakistan. Wata ƙungiyar masu riƙe da makamai da ake kira Baloch Liberation Army (BLA) ta yi kirarin kai harin, kana ta ce har yanzu tana riƙe da akalar jirgin. Wata sanarwa daga ƙungiyar ta ce ta tayar da bam a kan layin dogon kafin ta afka cikin jirgin a gundumar Sibi. 'Yan sandan Pakistan sun shaida wa manema labarai cewa sun samu bayanan cewa mutane uku da suka hada da matukin jirgin kasan sun samu raunuka a harin, kana an aike da jami'an tsaro zuwa wurin da harin ya faru. Wani mai magana da yawan gwamnatin Balochistan ya shaida wani kamfanin jaridar ƙasar ta Don cewa akwai rahotannin harbe-harbe babu kakkautawa a cikin jirgin ƙasar. Ƙungiyar ta BLA ta yi kirarin cewa ta yi garkuwa da fasinjoji da dama da suka hada da jami'an tsaro, tare da gargaɗin mummunan sakamakon da ka iya biyo baya muddin aka yi yunkurin kuɓutar da su. Amma kuma mahukunta har yanzu ba su tabbatar da ko akwai waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin ba. Wani babban jami'i da ke yankin da ke kan iyaka da ƙauyen Sibi ya ce jirgin ƙasa na nan a makale dab da hanyar ƙarƙashin ƙasa da ke kewaye da tsaunuka, a cewar rahoton kamfanin dillancin labarai na AFP. A halin yanzu ministan harkokin cikin gida Musin Nawaz ya yi Allah wadai da harin, kana ya ce yana mai addu'ar samun waraka ga waɗanda suka jikkata. A baya dai ƙungiyar ta BLA ta sha kai munanan hare-hare a lardin. Tana buƙatar neman 'yancin cin gashin kan Balochistan, wanda lardi ne mafi girma a ƙasar ta Pakistan. Yanki ne kuma mai ɗauke da ƙungiyoyin 'yan aware da dama da ke zargin gwamnatin ƙasar da kwashe albarkatu da arzikin yankin.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To idan muka je Najeriya, kwamitin hafsoshin tsaro na ƙasashe mambobin ƙungiyar ECOWAS ko kuma sai dai yawo ya soma wani zama na ƙarfafa wa juna game da lamarin tsaro da ya yaƙi da ta'addanci a yankin yammacin Afirka. Za a shafe tsawon kwana 3 ana taron a Abuja, babban birnin Najeriya, wanda kuma ci gaba ne na tarurrukan da suka gabata kan maganar tsaro da kuma tsara runduna ta musamman da za ta yi ƙoƙarin dakushe kaifin ta'addanci da yankin yammacin nahiyar Afirka ke fama da shi tsawon shekaru. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wannan yunkuri da yana zuwa ne a daidai lokacin da wasu daga cikin ƙasashen ƙungiyar guda uku suka zame daga tafiya haɗaka ta baki ɗaya ta yankin. To ko menene makasudin shirya irin wannan tattaunawa a daidai wannan lokaci? Tambayar kenan da na yi wa Muhammad Badaru Abubakar, ministan tsaro na Najeriya.
Taro ne na ƙara ƙarfafa haɗin kai tsakanin shugabannin tsaro na West Africa, kuma dama ana wannan taro domin jaddada taimakon juna kan harkar tsaro. Kuma kasan ana ƙoƙarin farfado da runduna ta fada da 'yan ta'adda a wannan yanki da kuma rundunar taimakon kai da kai a wannan yanki. Wannan taro zai tattauna sosai akan yadda za a tsara wannan aiki, kuma kamar yadda ka gani kusan duka ƙasashen ECOWAS shugabannin tsaronsu sun zo, kuma muna fata za a fito da tsare-tsare masu muhimmanci yadda za mu ƙarfafa tsaron wannan nashiya tamu.
An dai shafe shekaru da dama ana takaddama da ta'addanci da kokowa wajen lalubo bakin zare ta ɓangaren lamarin tsaro a wannan yanki. Ko zuwa yanzu ina ake game da sakamako? Sai Minista Badaru Abubakar ya ce.
Kasan matsalar tsaro kullum canja take. Kwanakin baya Lakura ba su yi ƙarfi ba, yanzu suna tasowa, wasu suna wucewa, kullum abubuwa suna canjawa, kuma su kansu dabarun yaƙin suna canjawa kullum.
So dole sai ana tattauna, ana duba menene matsalar sabuwa da tsohuwa, kuma ya za a gyara ta, sannan menene ƙarin labarai da aka samu ko kuma sababbin kayan yaƙi da aka samu wanda za su taimaka a yi aikin da sauri.
Daga ɓangaren ƙungiyar ECOWAS ko kuma yawo, babban jami'in kula da ɓangaren tsaro da dubarun siyasa da diplomasiya, Ambasado Dr. Abdul Fattah Musa, ya yi furuci kan muhimman abubuwa guda biyu na farko da taron zai tattauna a kai.
Le problème de terrorisme et tout ça, et aussi comment activer notre force en attente qui va mener la lutte contre le terrorisme dans notre sous-région.
Matsalar ta'addanci da ta'addabi yankinmu da duba yadda za mu tsara rundunar tsaro ta yaƙi da ta'addanci su ne muhimman abubuwa guda biyu da za mu duba a wannan zama.
C'est deux des éléments clés qu'on va discuter à cette réunion et je crois qu'on compte avoir des résultats dans la réunion.
Ina fatan wannan zama na tattaunawa da za a yi zai samar da sakamako mai inganci.
A nan gaba ne kuma ake sa ran ministocin kuɗaɗe da na tsaro na waɗannan ƙasashe mambobi za su ganawa domin saka hannu aljihu wajen samar da kuɗaɗen tafiyar da wannan rundunar tsaro da takaddama da ta'addanci a yankin yammacin Afirka. Ƙungiyar ta ECOWAS ta samar wa jami'an tsaro da ɗumbin kayayyakin sadarwa domin inganta ayyukansu. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To matsalar tsaron dai ta fi tasiri kan mata ne da ƙananan yara. Hukumomi a jihar Borno sun ce sun fara bayar da agajin farko ga mutane sama da 70 da sojojin ƙasar suka kuɓutar daga hannun mayaƙan Boko Haram a dajin Sambisa a kwanan nan. A jiya ne dai rundunar sojin Najeriya ta miƙa wa gwamnatin jihar ta Borno mutanen su 74 da suka hada da mata 40 da yara 20 da kuma maza manya 14 a birnin Maiduguri. Hajiya Zuwaira Gambo ita ce kwamishinar lamuran mata da walwalar jama'a ta jihar Borno, kuma Haruna Shehu Tangaza ya tuntuɓe ta domin jin ƙarin bayani.
Eh to, alhamdulillahi, wannan karɓan maza da mata da yara da muka yi jiya ba ita ce ta farko ba. Kuma ma banda waɗanda suke fitowa daga Sambisa, kullum ana kamana yaran da aka tsince su ba ma a Borno kaɗai ba, a jihohi daban-daban. A haka ɗin kuma akwai waɗanda ma suka fito da kansu, ba dole sai sun bi ta hannun hukuma ba. Zai kasance sun samu sarari suka tsere. Sa'annan da mun karɓe su, so mu tantance, mu duba yanayin da suke ciki. Wasu kaga don tozarta da suka samu a daji ɗin yakan taɓa hankalinsu, wasu kuma su fito da cututtuka kamar dai rashin cin abinci, ga nan dai bayanai kala-kala.
To su waɗannan na jiya, kamar wani irin hali kuka karɓe su a ciki?
To alhamdulillahi, in ka lura dai jiya ɗin mun karɓi yara 40, mata 20 da kuma maza 14. So a taƙaice dai yawanci su sun fito ne da iyalansu, ba wani tsananin tozarma da ke tare da su. Sai dai dole mu kula da su yanayin abinci da kuma wahalan da suka samu suka ta fama da shi kafin su fito hukuma ta karɓe su. A duba lafiyan kwakwalwansu da kuma mu kwantar musu da hankali cewa yanzu kuna tare da hukuma. Kamar yara akwai wayanda ba dole suna tare da iyayensu ba, wasu ƙila sun je gidan makwabta aka samu aka fitar da su. To wasu kuma dama tun asalin ba tare da iyayen suke a dajin ba, kwaso su ne daga aka yi daga wurin yan uwansu a nan cikin gari. Idan wayannan za mu je mu nemi inda asalin iyayensu suke mu haɗa su, su kuma wayannan da suka fito ɗin za a nemo shi sarkin ƙauyensu ɗin da kuma chairman na local government da kuma asalin 'yan uwansu. So wannan abu ne da yake ɗan ɗaukan lokaci, sai mun tabbatar da status ɗin mutum a community ɗin kafin a mai da su. Kuma ba mu kaɗai muke yi ba, yadda na maka bayani, har ta shugabannin addini da su civil society duk za a haɗu ne a yi bincike a kansu kafin a mai da su garuruwansu.
Yanzu ko za ki iya gaya mana adadin irin waɗannan mutanen da kuke da a hannunku yanzu haka waɗanda ba ku kai ga sada su da iyalan nasu ba?
Eh to, kasan suna zuwa group group ne. Zan baka misali, wajen wata 4 da suka wuce an kama daga Mai Malari Barak mutum 327. Cikinsu akwai yara 242, akwai manya mata 85 da kuma maza uku. To a cikin wa'annan mun tantance, mun tantance, mun mamai da su, muna da kaman guda 100 yanzu a hannunmu. Su ɗin ma kullum muna musu interview, mun san inda iyalan mu gayyato iyalan su zo mu tabbatar da cewa eh su ne. To process dai ana ta ci gaba da yi, kuma kana sallama su wasu na daɗe fito.
Yanzu kuma ga wasu 70 da ƙari har sun shigo.
Eh, 74 sun shigo. To za a ci gaba ne kwamitin jiya.